Malam, duk girman matsalanka ko baka ije ta gaban Allah inda ya dace ba ne. Kuma bari ku ji, duk abin da ka san ka tsantsanta roƙon Allah kai, kar ka ƙara kallon matsala, ka kowa kawai ka rinka kallon ubangijin da ya halicci matsala. Ta warware ba ta warware ba, kai dai ka san wurin shi kake, kuma wallahi ba zai kunyata ka ba. Ka so a gama yau bai gamu ba, akwai hikima malam, ba mantawa da kai aka yi ba. In ya so, wa billahi al'azim, kafin ka roƙa ma zai warware. So nawa aka yi? Wai ba ku ji ma daga cikin dalilin da ya sa muke so mu zama muminai ba? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi." Duk wanda ni Allah na so shi, kai ka yaƙe shi, to ni Allah ina raba maka goron yaƙi tsakanina da kai da kake faɗa da wanda nake so. Ba fa addu'a yi ba, ba bauta ne tsantsanta ga Allah. To ga ina ku kuma ya ɗaga hannu. Malam, kai ƙoƙari ka zama mumini a rayuwa. Wallahi duk wani abu da zai biyo baya biyo bayan wannan, amma kai ƙoƙari duk yanda za a yi ka kutsa a yi da kai. Al'amarin aljannan nan gaske ne, shiga Allah yadda da kai, ka zauna daram a cikin sunna, to duk sauran abubuwan su ma ai ta neman su, falala ne na Allah. Amma kakka yadda kai sacrificing addininka don wani abu, kar ka sallama addininka don wani abu wanda yake mai karewa.